Tsohon gwamnan Arewa ya gama shirin ficewa daga PDP zuwa APC, gaskiya ta yi halinta. Tsohon gwamnan jihar Benue Samuel ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa yana shirin sauya sheƙa zuwa APC. Mr. Samuel ya musanta raɗe-raɗin ne yayin da yake jawabi a wurin taron shugabannin PDP na jihar da aka faɗaɗa ranar Litinin 26 ga watan Fabrairu shekara ta 2024. Hakanan kuma a jawabinsa, tsohon gwamnan ya jaddada cewa yana nan daram a jam'iyyarsa ta PDP, kamar yadda Punch ta ruwaito. Mr. Samuel ya bayyana cewa jita-jitar da ake wai zan koma APC ba ta da tushe, duba da ni ne jagoran PDP na jihar nan, wanda kuma ba ƙaramin nauyi ba ne, ba zan bar PDP zuwa kowace jam'iyya ba. APC ba ta gayyace ni zuwa cikinta ba. Ni ba mai tsalle-tsalle ba ne da zan riƙa tafiya daga wannan wuri zuwa wancan, na tsayu a jam'iyyata ta PDP. Aminu Aliyu Ahmad, Tidings Pro News.